In shari'a gaskiya ce, in ba ta gaskiya ba ce za mu taimake shi, a taimake shi ga ƙarya.
Allah ya sa ta gaskiya.
To Allah ya sa ta gaskiya ce.
Akramakallahu. Waɗansu wanda suka yi tambayan da ya yi, yadda na fahimta da ka koyar da mu na ga juya abu. An ce wanda bai san karatun Qur'ani ba, wannan bai san abin da yake yi ba, haka ne ji kudu malam yake ba. Amma shi yanzu cewa ya malam ya ce duk wanda bai iya karatun Qur'ani ba kafiri, kuma malam ya kama idan ka manta.
Shi ma ji yayi.
Ya ka ba mu son husuma, ya haƙuri, na fasan ka sabu mujadala. Ka gani ya zo ne yana kawo wannan magana, dan malam bai ce komi ba, to ya ɗauka sai je gari ya ce duk wanda bai iya karatun Qur'ani ba malam ce kafiri. Alhali malam yana kwaɗaitar da mu ne mu san cewa wanda bai iya karatun Qur'ani ba bai san abin da yake ba, mu ƙoƙari kenan mu je mu koya. Amma shi na nema ya mai da mu kafirai.
Amma shi ma cewa ya ji a cikin ƙasar wani malami ya ce, cewa ya ji cikin ƙasar wani ya faɗi, ba shi ce ba.
To jihadi dai na abin nan, jihadi na ƙwarai.
Saurara.
Ko aljihadul awwal shine mutum ya yi ƙoƙari ya san addinin sa kamin shi fara wani fada.
Ai yanzu aka raba kalla hana mutane ma ake su san addinin.
To ashe abin nan in kada haɗa su san addinin su daidai ne ka faɗa su da duka.
Yanzu wanda aka hana shi me ya kamata ya zai kwanta?
Ban gane abin da kake nuhi ba.
Yanzu misali, zarar mutum ya zo ya nuna cewa Allah kawai za a bi, duk wani wanda mai wani doka ba a bi shi.
To dokar nan da ba za a bi ta wani ba gaskiya ne, ka san dokar ta Allah din? Ka san ta Allah din?
Shi ne nake ƙoƙarin nema.
A to ashe bari sai ka sani. Kudiba an yi mai tatsi ne ƙasar nan.
A saurara.
Da shi da almajiransa duka wato karatun Ƙur'ani ɗaya suke yi. Ko har ma suna cewa babu inda an ka ce a yi sallah raka'a huɗu. Da wannan ne sun ka fara da faɗa. Waɗannan sun yi faɗan addini. To kullum abin nan, abin da a jihadi da farko kai ka yi ƙoƙari ka shiryar da kanka, sannan ka shiryar da kusa gare ka, bayan haka nan sannan abin nan.
Mutum ya tara ya ga ana ta'adi ko bai shirye da wani ba sai ya shiru mana, haka za a yi.
Ai ko arna za abin nan ba ka iya yaƙin su sai kun kire su zuwa ga addini sun ƙi, sannan kuma kun ce ku kawo jizya sun ƙi, sannan bayan haka na yi faɗa da su.
To ai nan babu na nan haɗe suke da wannan.
To mutane ba su sani ba, ya za ka yi? Sai
Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta ma Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya masa rahama ya kara haske kabarinsa. Wato hikimar da ya sa na ɗauko wannan bidiyo nake so in ɗan haska mutane shine yanayi da muka samu kanmu a yanzu mu matasa game da da'awar sunna, wanda za mu ga cewa duk wanda ka ga ya rayu a baya har sunnan ta kawo yanzu, to baka samu kanka a cikin tafiyar sunna ba sai da wayannan mutane suka jajirce, sai da suka jajirce. Yanzu dai duk wanda ya kalli wannan bidiyo zai ga yadda ake ta kai ruwa rana da Sheikh Abubakar Gumi da wato mutane da suke zaune a majalisar. Ka duba tambayoyi na jafa'i da ake masa, amma tare da haka sun koyar da kai haƙuri. Wato in ka lura za ga tun a wani lokaci akwai masu tsaurin kan da suke so a bar su su yi abin da suke so da sunan addini. Idan ka duba tambayan da na ƙarshe ya yi tambaya ne game da za a bar mutane haka kawai, ko kuma in hana ka yin addinin ka, ko kuma a tashi a jiya a ta faɗa da sunan addini. Mala ya ce kai ɗin kama san addinin tukunna kafin ka je zuwa ga mutane su sani. Ba mutane ba za ka je ka hau su da faɗa ba kuma da kisa ko da ta'addanci ha kawai ba su san addini ba, ka ce dole sai sun yi addini.
To irin wannan kiraye-kirayen mala ya ta yi wajen daƙile duk abin da zai zama da ta'addanci a ƙasar nan, wanda ire-iren su Sheikh Ja'far da Sheikh Albani suka yi ta ƙoƙarin ganin sun hana, wanda har abin ya fi ƙarfin su, gwamnati ta buɗe ƙofar da har ya kai matakin da aka kai. Dole mu jinjina ma wayannan malaman da suka gabace mu. Yasa duk mutumin, duk al'ummar da ya zama na cewa na farkonta suna tsine, na ƙarshenta suna tsine ma na farkonta, to wani al'umman babu alkhairi a tare da ita. Yasa Allah ya ce wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman. Allah ya ce wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu. Allah ya ce wa'inda suka zo bayan su suna addu'an cewa Allah ka gafarta mana da ƴan uwanmu wanda suka rigaye mu yi imani. Amma abin mamaki a irin wannan ƙoƙarin da su Malam Bakar Gumi suka yi ba zai hana ka samu wasu ƴan iska ba da sunan addini ko da sunan sunna da salafiyanci, ya zama da cewa yanzu ba sa ganin ƙoƙarin abin da su Malam Bakar Gumi suka yi a sadda suka yi sunna da ba kowa zai iya yi ba. A yanzu gyaran sa suke ci, a ganin aibin su suke yi, gani suke ma ba abin da suka yi. Wanda duk wanda ban cire ma kowa hula ba, duk wanda zai yi sunna a ƙasar nan wallahi da bazar su Malam Abubakar Gumi yake takawa. To shi yasa mutum ko yana so ko baya so, inda zaka yi sunna ko ka kuɗin da kanka ka ɓoye kanka, wallahi ba dan su Malam Abubakar Gumi Allah ya sa sun tsaya ma tafiyan nan ba kayan da nayi da ba labarin ba, da yanzu duk yan rawan bori ne mu, da ba labarin sunna, da ba za mu yi sunna ba. Kamar yadda ya kasance ba din sahabbai da Allah ya tayar bayan rasul manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, da babu musulunci a doron kasa. Walau lahum ma kana fil islam ma kana fil ardi muslima, ba dan su ba da babu labarin musulunci a doron kasa. Kina wajibi ne mu girmama magabatan da suka gabata. Haka wanda suke zuwa su zagi sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yanzu aradin da sahabbai suka tara saboda addini ya tsayu, ba wani a cikinmu wanda a wannan zamanin zai iya haƙuri da abin da su suka yi har addini ya kafo. Bayan mu gama addini yanzu an ban mana amana ta muna da can amana addini, mun ƙi yin abin da ya dace dan addini ya tsaya da kafafunsa. Inda addinin musulunci a hannunmu yake, wallahi billahi alazim da babu addini yanzu. Inda a ce kare addini da kuma duk lamarinsa a hannun yake ba hannun Allah ba, da babu addini yanzu. Kamata da haka Allah yake amfani da wasu mazaje na ƙwarai, walaula dafullahi an-nas ba'dhum bi ba'din ba'dhum bi ba'din lahuddimat sawami wa masajid yuzkaru fiha ismullahi kathira biyan wa masajid yuzkaru fiha ismullahi kathira. Ina ji ai haka take cikin suratul hajj. Ba da Allah yana amfani da wasu ba, yana kare addinin sa, da addinin ya rushe, an rushe masallatai yana za a ibada. Zo da haka a wannan mataki nake ganin cewa dole idan muna son albarka mu yi addu'a ga magabatanmu da suka tsaya kayan da nayin addinin ne ya kafu. In ba haka ba, haka za mu zo a ce na ƙarshe suna tsire mana farko. Kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha, kar ya zama haka. To saboda haka a wannan mataki nake ganin cewa ka duba har ya kawo jawabin Mai Tatsine, haka aka zo aka yi Mai Tatsine a ƙasan nan. Saboda lamari na abin da ya shafi addini a ƙasan nan yana da ƙarfi. Abu kaɗan za a zo a yaudar mutane da sunan addini kuma su karɓa. Duk abin da ka zo da shi da sunan addini, wallahi in dai ka zo da shi da sunan addini a ƙasar nan, wallahi za ka samu mabiya kuma za a bi ka. To a wannan mataki nake ganin ya dace mu yi abin da za mu yi domin ganin cewa mun kuɓutar da kanmu da al'umma. Su wa'innan wato tamassalu, wato menene ake cewa tashabbahu in lam takunu mithlahum, ku yi kamanceceniya da su ko da ba ku zama irin su ba. Misla ma kanu fakunu, yadda suka kasance mu mai ƙoƙari mu kasance kamar yadda suka kasance. Addini bai samu tsayuwa da irin lalacewar nan ba. Ba yadda za mu samu ɗaukaka sai mun tsayar da addini kamar yadda na baya suka samu suka tsayar da addini. In muka wulaƙanta addini za mu kaskanta. Sayyidina Umar rahmatullahi ko radiyallahu anhu yana cewa mu mutane ne kaskantattu, sai musulunci ya zo ya ɗaga darajar mu. A duk sanda muka nemi wani abin da yake koma bayan musulunci, Za mu kaskanta, inji Sayyidina Umar. Allah sai ya kaskantar da mu. To saboda haka a wannan matakin nake ganin cewa darasi ne gare mu a cikin wannan jawabi na Malam Bakar Gumi da yake tabbatar da cewa a su malam sun yi gwagwarmaya kuma sun yi haƙuri. Ya waje mai da'awa shi ma ya zama mai haƙuri da irin tambayoyi da mutane za su yi ta maka. Haka annabi ya fama. Wani haka ya zo sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce masa ya bashi lasisin yayi zina. Waye cikin maza mu wannan tambaya zauna lafiya? Annabi yana zaune ne zai fitsari a cikin masallaci ya ce kar a dake shi. Abubuwa makamanta wannan suna da yawa a tarihin rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma mu fa yanzu fa ba za mu iya ba, sai dai mu yi ƙoƙarin koyi. Allah ta'ala ya karɓa mana, ya ba mu daman koyi da magabatan mu na ƙwarai.